Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wai gagara misali, mai kowa mai komai, sarki guda ɗaya abun bautawa, mai mulkin dare da safiya, rana da yammaci. To muna gode masa da ya ba mu iko da rayuwa a cikin wannan wata na Zulhijja, wata na 12 a cikin watanni na Musulunci na hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, watan da ake yin sallar laiha, ma'ana babbar sallah a Hausance. A wayannan kwanaki guda 10 suna da matuƙar fa'ida da falala, musamman a yawaita askarai, salatin Annabi ne, istighfari ne, hailala ne. Bayan wannan kuma yana da kyau mutum ya azumci kwanaki 9 na Zulhijja. In zai yiwu, in ba zai yiwu ba kuma ka yi ɗaya yau, gobe ka huta. In ba zai samu ba, ka yi Litinin da Alhamis. Sannan kada ka bari ranar azumin Arfa ya wuce ka, ma'ana ranar 9 kamin 10n sallah. Yana da kyau matuƙa, kuma sai ka dage da addu'o'i da neman lahira da kuma ita kanta duniyar ma duka ana buƙata mutum ya yawaita addu'a. Da fatan Allah ya karɓa mana ibadunmu da addu'o'inmu. Allah ya sa mun shiga wannan kwanaki masu albarka. Allah ya sa muna da rabo a cikinsa. Alfarmar Sayyidu Sadati Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara haɗa kan dukkan musulman da suke faɗin duniya, maza da mata, yara da manya, a duk inda suke. Allah ya ɗaga Musulunci, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Daga wannan cibiya ta mai albarka ta Mai Addu'a Traditional and Islamic Medicine. Masha Allah.